Matsala ce ta hiddo mu. 'Yan ta'adda sun hana mu zama lahiya. Ba sahe ba yamma, kullum cikin halin da muke kenan. Tunda yanzu ma wani ma bai da kuɗin motar, mun dai taho ne kawai. Wani ma ba, wannan ma da ta taho ko lahiya ba ta da ita, kan babur ta zo nan tashai daga nan cikin gari. Da tsahinmu da yaranmu yanzu haka mun kai mu 200 'yan garinmu nan ciki. Wasu sun tahi, wasu kuma yanzu suke hitowa, wasu ma yanzu suka shiga. Yanzu haka mai jego biyu ke gare mu nan cikin garin. Da naƙuda suka taho, suka haihu, wata ta haihu asibiti, wata ta haihu gidan hijirai. To kaga ka ai an samu matsala, kuma sun ce su sun ɗau alƙawali ba su da kwanan.
Kira na ga gwamnati su yi mamu tallahi, su taimaka mamu. Wannan abu Allah ka taƙaice mamu shi, su samu taimakon da suka yi mamu tallahi gare shi, mu samu zama, mu samu kwanciyar hankali da mu da zuri'armu, mu samu abin da za mu ci ma bakin mu. Mutum da azumin shi ya kai azumi wahalce, ya ɗauke shi wahalce da matsala.
Wannan corona ma da ake magana, mu wannan tashin hankalin ya gara corona da wannan tashin hankalin. Gara corona ta nan tashin hankalin. Yanzu corona ba ta kashe mana ko mutum ɗaya a ƙaramar hukumar Batsari ba. Amma wa'annan 'yan ta'adda sun kashe mana mutane ba mu san iyakarsu ba. To mene ne bambancin su da corona? Mu gara corona da wannan COVID-19 ɗin, gara shi da mu wa'annan 'yan ta'adda.